Ko aljihun naka sun ba inda ba raba su za ka yi ba.
Jafar, na ga sharrin ka fatutu, kuma ina ƙara gaya maka, duk da ka kira ni shawara ki, ka yi haƙuri Malam Jafaru, magana da nema a baya ita zan ƙara maimaita ma, baƙon jiya ne da ya dawo. To ya za ka kama mazinaci ba mazinaciya? Wannan muryar da kake cewa tashi tsaye sai in baka sai ka saka. Kai ka san cewa ina muryar inda shi gwamna yake amsa maganar da kake masa. Kuma da a ce ni ne kai, sai in je gurin Sadi Sidi Sharifai sai yi min muryar Ganduje. Tunda Sadi Sidi Sharifai ɗin nan Allah ya masa baiwa, yana iya yin muryar Ibro, yana iya yin muryar Hankaka, yana iya kai ɗin nan zai muryar ka. Saboda haka kai sai kai abin naka kamar yadda na faɗa a baya, kai haƙuri. Mu al'ummar Annabi bambancinmu da sauran al'umma hujja. Shi sa Qur'ani ya ce hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Amma ka zama raqibu, ka zama atidi, kai kadai kake wa mutane hisabi, kuma Jafar sai sun yadda ka bata wa wani suna ba dalili. Ni abin da nake so kai mun yadda, ga gwamna ga mai bada cin hanci, gwamna nawa zan baka, kaza zaka bani, a yi ciniki, titin nan da zan yi maka shi daga Kwandila zuwa bypass ko daga Zoo Road zuwa bypass, kaza zan baka, to kai mun ragi, a'a ƙara mun. Mu ji bagenin ana ciniki tsakanin gwamna da mai rashawa. Amma ka nuna gwamna ya tashi, to bari in miƙo maka sai ka saka. Kowa san voice ne ka ɗora kamar yadda ka ɗora wannan sarewar. Dan Allah dan Annabi, abin da nake so mu yi ni da kai shine Jafar, ka bani hujja da za ta gamsar da ni Baba Ganduje ya yi karɓi cin hanci a hannun wa? A hannun fatalwa? Ba zan yadda ba. Wallahi in zaka kirɓa ni a turmi, hujja nake nema wacce ita za ta sa in zama gamsu, in zama gamsasshe akan abin da kake faɗa. Ba zai yiwu kawai don biyan buƙatar ka wasu su sa ka ko ka sa kanka ka dinga yi mutane shari'a kana daga zaune. Kuma ka yi haƙuri da abin da zan ƙara gaya maka, kamar kai ne na gaya maka a baya ka ɗauka kake buga a cikinka, kai ma'asumi ne. Wanda duk ya dage sai ya ga tsiraicin wani, sai Allah ya nuna nasa. Daga ƙarshe dai ne wa kaina nasiya da mu gaba ɗayan mu cewa mu ji tsoron Allah. Na farko. Na biyu, ina ƙara tabbatar maka da cewa mu arewa haka za mu zauna, gwamna ba shi da mutunci, sarki ba shi da martaba, mai arziki ba shi da daraja. Allah ya kiyaye. Salamu alaikum.